Masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kamar yadda muka ba ku sanarwa, a wannan ɗaki namu na watsa shirye-shirye za mu tattauna tare da jigo a jam'iyyar PDP, kuma wanda mun sha tattaunawa tare da shi inda yake mana fashin baki akan al'amuran da suka shafi yau da kullum. Kuma yau za mu tattauna tare da shi, hira ce za mu yi ta siyasa, saboda yana ɗaya daga cikin 'yan hannun Dr. Dauda Lawal Dare, sabon zababben gwamnan jihar Zamfara, wanda shine Alhaji Ahmad Almajir Gusau, wanda mun sha tattaunawa tare da shi kamar yadda muka fara. Ranka dai, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri ta wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan TV na Harshen Ka Alƙalinka.
To, masha Allah, alhamdulillah.
To, sunana Yusuf Hashimu Sani, kuma ni ne zan jagoranci wannan tattaunawa tare da abokiyar aiki Sadiya Yusuf. Ranka yadda, tun da ka shigo wannan ɗaki namu mun ga yadda kake farin ciki, huska ka take nuna farin ciki da annashuwa bisa ga wannan nasara da Allah ya baku. Menene sirrin wannan nasara da Allah subhanahu wataala ba, kuma wanne farin ciki zaka nuna ma al'ummar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya?
To, alhamdulillah, assalamu alaikum. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya maganar farin ciki baya misaltuwa. Amma babban abin farin ciki shine ta hanyar yadda Allah ya ba mu iko na fitowa mu ga mun wayan mu al'umma kai, kuma al'umma sun fahimci inda akalar yadda ake ragamar wannan mulki ta tafi, da kuma yadda al'umma suka yi ƙoƙari suka jajirce suka gano illolin da ya same su ta hanyar wannan mulke-mulke da muka samu a baya. To, alhamdulillah, tun da yanzu kan talaka ya waye, har kaga irin zaɓen da talaka suka yi, to wannan ƙarfin gwiwa da suka samu daga Allah subhanahu ta'ala abin farin ciki ne, domin ya zama izina ga ainihin 'yan siyasa na Najeriya. Duk inda wani ɗan siyasa yake, a yayin da ya fahimci cewa ko 'yan siyasa suka fahimci al'umma sun riga kansu ya waye, yau sun gano lallai za su tsaya su bi cancanta, su duba abin da aka yi musu, su kuma mai da baki ga abin da aka yi musu. To kaga muna tsammanin insha Allahu za a samu nasara ga harkan siyasar Najeriya, kuma za a zo a fita wanga wahalhalu da ake ciki wanda shugabanni suka tattara suka jiwa talakan Zamfara a cikin shi da kuma Najeriya a cikin shi. To wannan abin farin ciki ne babba kuma sosai.
To, mun ga wasu maganganu naka suna yawo a kafafen yada labarai, ma'ana social media, duk da yake ɗan audio ne ke yawo, inda kake cewa ƙofar tuba rufe take kuma kowa ya haƙura ya tsaya inda yake. Masu goyon bayan shi gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun su tsaya inda suke, shi kuma zababben gwamnan jihar Zamfara masu su ma su tsaya inda suke. Menene ya jawo hankalinka na bayyana wannan magana inda take ta yawo a kafafen yada labarai na zamani?
Eh, to gaskiya ne, abin da ya jawo hankali na ga bayyana wannan magana, saboda ganin cewa yanzu da aka samu gwamnati, ai sun ce babu kowa a cikin PDP, kuma suna ganin mutanen da suke cikin PDP ba su isa su kawo ainihin wannan zaɓe na jiha ba, saboda suna ganin kamar ma 'yan siyasa ne to kalilan ne daga suna ganin kowa da kowa ya taru yana can gefe. To a tunaninsu su suna da wani ƙarfi, sun samu wani ƙarfi da suna ganin su kaɗai ke iyawa. To kuma wanda ba iya wannan an ta nuna musu, an ta musu hannunka mai sanda, ba su fahimta ba. Iya wannan ba tasu ba ce, iyawa ta Allah ce, kuma ƙarfi ba nasu ba ne, ƙarfi na Allah ne. Amma wanda ya ɗauki shi yake da ƙarfin, to a ƙarshe haka sai Allah ya nuna masa cewa bai da ƙarfin. To duk taron su yanzu zama ina amfanin taron ƙarfin nasu da suke suna da shi, to ƙarfin nasu ina ya amfane su? Bai amfane su ba, domin Allah subhanahu wataala shi ke da mulki, shi ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Su ma suna faɗi, suna jan ayar, amma idan wurin buƙatar su ta neman mulki ta zo su ja ayar, amma ba su yarda da haka ɗin take ba, domin suna ganin su ke iya kalla ba gaba, dole ne sai sun ci zaɓe. To alhamdulillah, yanzu kuma da aka ci, mun sani da yawan su za su yunƙuro su ce a akwai masu zuwa masu ce su ai sun yi tantane ne, Ai sun taimaka ma wannan tafiya ne, ai sun yi. Ni a wurina ba magana ka taimaka ma tafiya, bai kun ka fito karara ka yaƙi zalunci shine ka taimaka ma al'amari. Amma kana can cikin zalunci kuma ka ce kana taimaka ma zalunci, ai kaga ba zai yi ba.
Eh, nufin kenan gwamnati ta yi zalunci, gwamnatin.
Ai maganar zalunci ba ma, in ma akwai kalmar da tafi zalunci, wallahi ita za a kira gwamnatin Bello Matawalle. Domin a tarihin duniya ba a taɓa mulki na zalunci irin wanda Bello Matawalle ba. A tarihin duniya kakaf, ka duba tun daga history duka, wallahi billahi lazi ba ka samu wani maliki wanda ya mulki na zalunci irin wanda Bello.
Duk irin yadda ya yi ƙoƙarin haɗa kan al'ummar jihar Zamfara, ma'ana harkar tsaro, an samu sulhu, kuma a duk wayanda tsohin gwamnonin jam'iyyar APC wayanda suka jagoranci jihar, kusan duk an samu sulhu. Ina ganin a tarihin Najeriya kuma su kan suna cewa ba a taɓa samun haɗin kai ba inda aka samu sabin sanata, gwamna, kowa duk ana tare, ba don kuma don a ciyar da jiha gaba.
A to ai ba da a ciyar da gawa dan dai su ciyar da buƙatar su ne gaba. Domin da suka yi sulhun, ai kawo yanzu kai kanka da kake cikin wannan harka kafa ta jarida, ta 'yan jarida, to ba za ka faɗi cewa sulhun nasu ga wani abin da ya kawo na ci gaba ko na wanda yake za a ce sulhu ne wanda ya amfana al'umma ba. To dama dan buƙatar su ne suka haɗu wuri ɗaya mana, sun haɗu wuri ɗaya domin buƙatar su, domin wani na kallon shi hasali ma shi ainihin Bello Matawallen ne yake kallon kasawarsa, yake ganin ba zai iya mujadala da irin su Abdulaziz Yari ba. Abinda kuma ya fahimta shine, abin da ya manta shine, inda ya yi adalci kuma ya tsaya ya samu tauhidi ne da imani ne cewa Allah ke yayi gwargwadon iyakashi, ya yi adalci ga al'umma, ai Allah zai tsaya masa, ba sai ya buƙaci wani Abdulaziz Yari ya tsaya masa ba. Domin da Abdulaziz Yari na iya tsaya ma wani, wallahi da gwamnatin shi bata kihe ba. Ashe kaga Allah ya nuna shi ke yi, kuma da ya yi ya ɗauko ya baka, sai ka rena abin da Allah ya yi maka, kuma ka koma kana kame kame, ka saki Allah, ka saki duka al'ummar ka tana. Saboda haka wannan sulhu da aka yi ba sulhu ba ne, domin su ke faɗin sulhu, domin kawo yanzu kai da aka ce sulhun, kaga an je an zanna an rubuta, an sa hannu ga takardu tsakanin su da Abdullahi Adamu, shugaban fatin su, aka sa hannu da Bello Matawalle da. Amma kawo yanzu ba na tunanin akwai wani mahaluki guda da ka iya ce maka ga alihim da ya gani a cikin wannan sulhu. In kuma akwai shi, da Allah ka faɗa. Kaga babu shi. To ana cewa an yi sulhu don al'umma, kuma ba a sanar da su me aka sulhu akan shi ba. Ai kaga wannan sulhu ne ba sulhu ba ne, wannan zalunci da aka shirya. Domin duk abin da ake yi mai kyau wanda ya shafi jama'a, to za a fito da shi a ce gashi. In kuma ma ana kallon akwai situation da in ana kallon an zanna an tsara wani abin da ba a son a sanar don kar wasu su yi sabotajin abin misali ko, to ya kamata a zo a fara ganin sa aikace, misali cewa sulhun da aka yi ita kawo abu kaza da yake tafiya, abu kaza ya sauya ya koma a zuwa abu kaza. To kawo yanzu, kai yanzu ba za ka faɗa min, in za ka faɗa min abu guda da kaga ya sauya wanda ya sa sulhun nan ya kawo ci gaba, billahi azam zan mutum 100 suka zo zan ba kowa miliyan guda guda in ya kawo abin da aka yi. Kaga babu. Ba wanda zai ce maka ga alihim da aka tsara cikin wannan yarjejeniya sa hannu da suka yi da sulhu. Ba mahalukin zai ce maka ya san abu guda ko da a ne cikin sulhun nan cewa alihim ga shi kwara guda da aka rubuta a dalilin sulhu, ba mai gama. To an taɓa sulhu akan al'umma mutum biliyan 5 a ce har mabiyansu babu wanda ya san me aka shirya? Har taɓa inda aka sulhu daga mutum sai mutum sai wani ƙwara mutum guda wanda ko jiha yake ba? An taɓa sulhu haka nan? Saboda haka zalunci ne, kowa ya kalle shi a zalunci ne. Sun yi ne don buƙatar kansu. Buƙatar sulhun shine zo ka goya min baya, ka yi haƙuri in ciki da sauran shekara 4 na, in na gama ni kuma in baka, kai kuma ka ɗora naka wanda kake so da ma can. Don haka mu yi wannan sulhu. Wannan sulhu shine shine kawai dalilin sulhun su, wanda kuma sun manta da ko da an basu da mulkin, an basu gare gare, misali ana iya wayewar gari ga ka duniyan ma ba a iya komi da kai.
Kana ganin shine dalilin da yasa ya
Ashe kaga ka shirya ma al'umma abin da yake don buƙatar kanka, ka yi tunanin wai kai kana jiran shekara kaza, amma ka da al'umma su zauna cikin wannan zalunci da ake musu da halin ha'ula'i da masifa da bala'i da aka jefa su, ka yadda al'ummar jiha su tafi a haka don me? Saboda biyan buƙatar ka. Shi ma kuma ya yadda ko za ka ci gaba da wannan mulki ta hanyar kasara al'umma, shi ya yadda da a tafi a haka, kun yarjejeniya domin me? Domin shi ma lokaci ya zo ya cimma biyan buƙatarsa. Wannan kaga ai ba sulhu ba ne, wannan zalunci ne aka shirya. Don.
Da haka mu kuma ba za mu bi bayan zalunci ba. Ba abin sa shi samu. Of course ni dan siyasa ne, because tun 1999 ake siyasa, amma a wannan karan na ajiye siyasa irin tasu baka, domin irin tasu siyasa baka siyasa ce, ba siyasa ba ce ta aƙida, ba siyasa ba ce ta kishin ƙasa da kishin al'umma ba. Ba sa da tunani ga ainihin abin da zai zo ya je ya dawo baya ga 'ya'yanmu da jikokinmu. Su suna ganin sun tara dukiya, sun kwashi dukiyarmu, sun sata, suna da biliyoyin kuɗi, ko komai suke so su yi da su da iyalansu za su yi. Saboda haka mu sun maida mu kawai ga mu nan, sai dai mu zo murin su mu mola, su ɗauki miliyan 1, 2 su ba mu, shikenan, wai mu ne 'yan siyasa su. To ni ba irin wannan siyasar nake ba. Ni tun azalatar siyasa ta ta aƙida ce. Ina yi ina so in ga an yi wani abu na ci gaba, shine bugun kirjina, shine bugun gabana, kuma koya ma 'ya'yana su tsayu bisa ga abin da yake gaskiya, ba ka su je su yi biyayya ga abin da bai kamata su biyayya ba, su yi biyayya ga dokokin Allah, su yi kyamaci duk abin da Allah ya kyamata, su yi koyi da abubuwan da Annabi ya koyar da mu, su kyamaci kuma duk abin da an kasara shi baya damuwa da wannan. To kaga wannan abin kyamata ne, kuma la'antaccen Allah ne kowaye shi. Wannan shine bayanin baka.
To masu kallon mu da sauraron mu da yawan za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattaunawa tare da Alhaji Ahmad Almajir Gusau, wanda ɗan hannun dama His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Tambaya ta kusa da ƙarshe: Allah ya ba Dr. Dauda Lawal Dare wannan nasara na zaɓen da aka gudanar na 2023. Gashi jam'iyyar APC kuma ta kai kotu, ta kai ƙara hukumar zaɓe da ke INEC kotu, inda take cewa an mata almundahana, ma'ana alƙalumman da ya dace a ce an sa mata ba a sa ba, aka yi amfani da wani abu. To yanzu gashi kana ganin wannan ba matsala ba ne ba fuskantar wannan shari'a, ga kuma mulki da zai tunkara nan da wata 2?
Ba wani matsala. Abin da sani maka ba wani matsala, ai idan ka duba a gigice duk suke abin, saboda sun sha bugu. In mutum ya sha bugu sai kaga ya kiɗime, abin da ma baka tsammani yayi sai yi, abin da baka tsammani ya faɗi.
Tsoro yasa suka kai ƙara.
Ai sun gigice ne ma, a gigice suke, domin ba a gigice ba, mutumin da ka jera faɗin cewa wai an zo masa da security 'yan sanda, wai sojoji, an sa masa sojar 50 kowace rumfa, kowace rumfa an sa masa 50. To ina aka ce kuma sannan ya ce mota 300 ta shigo ta sojoji a cikin Zamfara. Kaga idan ka duba ba kiyasi, tun nan ka san ya ji bugu ne ya kiɗime, domin ba ya ji bugu ya kiɗime ba, misali a ce mota ƙoƙon mota ne ta ɗauko 'yan sojoji, a ce ta ɗauki 50 ɗin, to aka ce mota 300 ta shigo a Zamfara, kaga ana nufin rumfa 300 ya kamata a ce 50 50 sun tsaya. Amma ga shi ya ce duk rumfar da ke Zamfara an ajiye mutum 50. Ina Najeriya ta ga wannan sojojin? Misali ana da rumfa dubu nawa a cikin Zamfara? Misali ko cikin garin Gusau ta fi ƙarfin rumfa 300, ta fi ƙarfin rumfa 500, amma ka ce mota 300 ta sojoji, kuma ka ce duk rumfa ajiye mutum 50. Kaga wannan mutum duka ya sha ne, ya ji bugu.
Kana ganin ba zargin da ake yi ba na cewa shi Janar Ali Gusau shi ne ya kawo da sojoji da kuma tsohon IG na jihar Zamfara, wanda shi ma ya ba da gudunmuwa na a kawo wayannan jami'an tsaron a yi kuma abin da aka ga dama?
To idan ma muƙaddara ma haka din ne, muƙaddara ma Janar Ali Gusau shi ya kawo wayannan, to me laifinsa? Ai kamata dinin ne ta rana mutumin da ka samu dama, wata 'yan kujera da ka samu take maka daɗi, kawai ka yawo ka kwama shi mishi ɗan shi, yanzu shi kuma ya samu dama ya rafke ka, to me laifinsa? Ka taɓa ganin wanda za a bugi ɗansa a zauna lafiya? Dan Allah tambaye ka nake. To menene? Ai kayi ne an rama. Ni in ma janar ya sa balle wannan dattijan, shi duk wannan abubuwan ma ba sa gaban sa. Magana waye kula wani ƙaramin alhaki, ƙaramin kwaro irin Matawalle da duk abin da ya yi, ko cire dan nasu da aka yi, wallahi abin da ya sa haka ya ki cewa komai bai ce kuma inda irin su Tiwa Dan Jumma ne, wallahi Matawalle bai kwa 12 saman kujera sai an kefe shi, domin suna da capacity, suna da ƙarfin da za su kifar da shi. Duk iyaka in majalisa yake kowar yadda Najeriya take da corruption, inda su mutane da suke da corruption, yana da dukiyar da yana aikin duk yan majalisar nan guda 24, ya ba kowa miliyan 100 100 kafin a ce shaidawa sun ke mai bello. Yana da hanyoyin da zai yi da dama.
Amma ya ƙi kula shi saboda ko ya taɓa ɗan shi, ai bai iya ma ɗansa komai, iyaka kujerar ce za a cire shi, amma abin da ake kira rufin asiri na duniya ai ya san ɗansa yana da shi ko bayan rayuwarsa. Saboda haka bai sa hankali shi wannan ba. Amma a labarin ma da muke mutane suke faɗa, nake ma bayani, in ma haka General Ali ne ya yi, ya sa aka takura wa Bello, aka kife shi, aka ba shi duka a gidan siyasa, aka kifar da shi, aka sheke shi a gwamnati, ai ina ganin ya rama ne, ya rama ɗansa ne. Saboda haka ai daidai yi.
Kenan in ma haka ne ya yi daidai.
A daidai ne mana, daidai ne ma in ma haka ne, balle ma ba haka ba ne. Wannan dattijan ba sa baki cikin wayannan magana, ya wuce lokacin ya kashi da ku ya ba ku shara ko ya tsawata muku, amma guda ta in za ku ji, in ma ba za ku ji ba, dashi da ku idanu ne. Ai in kuka kula shi tun zamanin Yarima, duk wanda ya zo ya yi ɗan rashin kuya shi da abin da yake bakwata ya ce kalaba, har mutane haushinsa suke ji na cewa irin shi da capacity din shi a ce ana iya taba shi ana mai ana mai. To amma an ce mai haƙuri mawadaci.
Mawadaci.
In ya yi haƙuri ya ƙyale ka, kana nan wurin taɓa taɓanka za ka je ka game da gamanka. Dama shi ai shi ne da taku. Abin da ya sa manya ba sa kula abin da yara suke, saboda idan ka zo kai ma babba abu, in ya haƙuri yana nan, ba za a motsa nan da can ba, za a haɗa ka da wanda zai mai maka da daidai. To yadda ya abin nan, ai kaga cikin iyawa na Allah da ilhama, sai Allah ya kawo wani ɗan na Jiran Ali ɗin, domin daula ɗan Jiran Ali ne, sai ya zo yana mai kallon wasa wasa, kafin ka ce ko ba ya sheke shi, sai gashi kabari. To kuma sai gashi maganan da kake tambaya na maganan tuba da yake yi da muke magana. To maganan tuba da na yi, ai ban ga dalilin da za a ce mutumin da aka sheke shi yana cikin kabari ya ce wai sannan ya tuba ba. Ka taɓa ganin mutum ya tuba yana kabari? Ka taɓa ganin haka? Ai ganga ma in ka kai kana ciwon ganga, ka ga ka gab da mutuwa, ka roki kana Allah na tuba, Allah ba zai shiga tuban ka ba, Allah ba zai ku kalle ka, because sai da ka kai ganga kake tuba. Amma kamata yayi kana cikin hayyacinka, kana cikin mutuntawarka, ka gano baka yi daidai ba, ka zo ka ɗan yi. To ka shi wannan shine ma aka sa ran da zamanin da suka ce sun yi sulhu, da sun ci taimakekeniya na junansu, da shi misali Abdulaziz ya tilasta wa Bello ko da sauyawa daga wasu halaye nashi na mulki, da shi ne ya taimake shi. Wallahi da ya taimake shi ta tilasta mai ka yadda mai sulhu, to ya canja akan abu kaza, shi ma sai kale shi da
To amma ga irin yarjejeniya kamar yadda muke gani suka yi, shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya ce insha Allah idan aka zaɓe shi karo na biyu, to za a ga canje-canje kuma za a ga sauyi, tunda da ba su tare, yanzu kuma suna tare. Kuma ko El Rufa'i gwamnan Kaduna a first tenure yanci kusan bai yi wasu abubuwa ba, amma second tenure Allah ya bashi dama, yanzu kowa ya ga Kaduna ya san building saboda rigingimun siyasa da sauransu. Yanzu kuma an haɗe, babu wata adawa, za a samu ci gaba.
To ai wannan bawan Allah kana magana, kaya magana abu biyu. In ka ce wai a bari sai an koma wata tenuwa, ka taɓa ganin mutumin da aka maciji ya sare shi?
Wai a can baya ya yi kuskure ne.
To in ya yi kuskure lokacin da suka sulhun, tsaya, in an can baya ya yi kuskure lokacin da suka yi sulhun, ai ba ana gobe za a zaɓe suka yi sulhun ba.
An samu damar
Ai sai sulhu akalla an kai shekara ɗaya. Ai ya kamata a ga alamomin gyaran.
Baka gani kamar suna dai plan ɗin abubuwan ne kuma ba a samu lokacin yin su?
Ya ba za a samu lokacin na gwamnati inda ba a ga alama abin da a shekara guda ba a yi shi a shekara 10? Abin da ba iya yi a shekara guda, hajiya, ba za a yi shi a shekara 10 ba. Wannan harkoki ba ke mata cin abinci ne. A matsayinki misali na matsayinki na mace, yanzu idan mai gidanki ya ce i zan gyara magana ciyar da ke da shayar da ke zan gyara, amma ya haƙuri ga shekara guda kina ganin kina ta haƙuri, ya kasa kawo abincin, Ya ƙi canjawa, saboda Allah sai ki ce kuma ya sake ai za a ci gaba, lalle za a baki abinci.
Abu ya ƙi ci. To Zan iya tunanin maybe nan gaba zai canja.
Ai ba zai yi ba, tunda an riga an sulhu. Daga ran da aka yi sulhu na ya kamata a ga ya fara dan ɗauko ya an fara samun canji, ya dan ɗauko muku yan leda ka shinkafa ya kawo, an ɗauko miki dan kullun nama an kawo, sake gano wacce ya to wannan lalle ya ka samu canji za a samu.
Bayan kwana biyu an fara samun
Amma mutumin nan kaya kina gani kila ofis ɗin da aka ba sa kina gani yana da kuɗi yana da komai, amma ya ƙi ya ci da ki, bai ci da ki, bai sha da ki, bai sitar da ki, sai kawai iskanci yake mai kala kala. To kuma sai aka ce an zo an yi sulhu. Idan aka yi sulhu me ya kamata? Ai ko bai fara sawo buhuwan shinkafa na kawo ba, amma zan shi na kwamishina ko SA, ƙaramin ƙasar ne baki a ce kina da SA miji ana biyan sa 150,000 kuma suna zuwa hannunsa, sai aka ce an yi sulhu. A Ashe kin ga sulhu nan da aka yi, tunda kin ce baya ci da ke baya miya, to shikenan. Sai wanda ya sulhu ya ce to yanzu ki yi haƙuri, wallahi daga yanzu tun da an yi sulhu, an yi sulhu ne don a zo a samu matsala. Ashe kin ga aka ce miki an shekara guda kuma ba a fara kawo miki ko da kwar koyin shinkafa ki ci ba, ya za ki yadda da wayan an shekara, sai an shekara 2 an sake ci, an sake bashi SA sadda zai kawo miki shinkafa? Dan Allah ko wannan magana, ai kin ga wannan auren ba zai yiwu ba, tunda akwai sauran shekara guda kuma yana asa albashi sa a shekara guda.
A'a, babu.
Haka ne? Kuma an zo an yi sulhu saboda baya ci da ke baya sha da ke. To yanzu an zo an yi sulhu, to yanzu wanda aka yi sulhu shekara guda.
To dai kenan kana nufin wannan ma sulhun dai da aka yi ba a gama amfanin shi ba.
To ina amfanin sa? In da tunin farkon abin da tambaye ku na ce ko kawo mun amfanin sa guda.
Amma su suna ganin kamar yana da amfani tun da kansu yanzu ya zama ɗaya, saɓanin da can abokanan adawa da yanzu kuma sun haɗe wuri ɗaya.
Na ce miki amfanin shi gare su ne kawai 'yan siyasa. Ai shi yasa duka 'yan siyasa su da su da su suka zama CC condemn. Don me CC condemn? Saboda su ma a yaudare su ko su yaudar kansu, su ɗauka dama abin da suke ni da sulhun alheri ne guda ne. Kamar shi Abdulaziz Yari da gwamnati ta kife masa, yana tare da 'yan siyasarsa, da an kai ga shi ke ɗan samu ya ɗan yayi rahama wanda zai rahama cikin abin da yake aljihunsa misali. To amma idan aka yi sulhu, sulhu alheri ne, su za a ɗebi mutane. Aikin gashi ya kawo har aka yi haukan da aka ce Zamfara wai har ta kai ta yi SA 5,000.
5,000.
SA 5,000, an kai ga an yi SA 5,000. Ki auna ki gani in za a biya SA ko dubu ɗari ɗari ne mu aka ce an biya mutum 5,000. Ki banci wani. To kin ga wannan sulhun suna nufin alheri ne a wurinsu, amma abin da zai ke cin wa talaka, ga makarantu nan su zama kwango, ba yara da ke zuwa makaranta. Wannan kuɗin da ake biyan SA SA ɗin nan 5,000, billahi azum ta ci da makarantun nan su linki nawa. Amma an hana ma 'ya'yan talaka zuwa makaranta, makarantu sun zama kwango, an kasa ba su abin ciyarwa, an hana ba da, an hana ma malamai abubuwan da za su yi aiki da su, su sayan musu littafi su mai babu CA din, ba inda ake ba da CA. Ke ki kallafa mugancin wannan ma Allah, hatta harkan judiciary da security ba wanda yake ba allowance su. Tunda yanzu judiciary Zamfara an kai duk kowace jiha suna zuwa su samina ne su menene su menene, amma Zamfara yanzu tun da Bello hau, ina jin bai wuce shekara ɗaya da hawan mulki ba, ba wani joji a Zamfara da ta saka zuwa samina ko wata kwas ko wani ilimi bai ta ba wanda ya saboda ba zai ba da kuɗin ba. Kin ga wannan kenan. Kuma security ba wanda ake ba allowance shi, babu shi, sai dai ka je da yunwa ka dawo da yunwa, ba allowance ɗin da gwamnati take badawa. Kuma duk wannan kuɗaɗen fa suna nan, duk yana cirewa yana sa aljihunsa ba. Duk kuɗaɗen nan suna nan suna shi yana cirewa yana sa aljihunsa. Kuɗin feeding ɗin nan fa yanzu da za a yi transition za ku gani, don mun ce sai mun kawo taswirar abin da Bello ya wa Zamfara. Abin da Bello ya wa Zamfara sai mun kawo taswirar shi, sai mun gwada mu duniya irin kaskancin da Bello Matawalle ya wa talakan Zamfara, sai mun gwada mu duniya shi. Ba magana ƙage, sai mun kawo shi, mun kawo proof da life na abubuwan da ya aikata wa Zamfara. Ba abin da mutumin nan kawai ka rasa ma me yake damunsa. Ta bakin ne ai ka dan ka duba wani wannan tuban da ya kawai ma na gan shi wai cikin hayyacin shi, normal hayyacin shi, wai har yana tuba, ashe yana iya zama cikin wannan hayyacin ya zanna kawai ya baka dan aron mulki sai ka ɗauki kanka kaman gana han kujera sai ka je kamar wani ƙaramin Allah.
Kana nufin kenan da ba cikin.
Ana haka nan? Ai ba haka nan. Saboda haka wannan magana da kake magana ta sulhu ni ban ganta ba. Don haka magana kuma tuba, babu tuba bayan mutum ya mutu, because sai da aka sheke shi a siyasance, aka sheke shi ya mutu, sannan yake magana. Kuma ma tubar kamar yadda na faɗa, tubar ma ta renin hankali, don babu renin hankali da kai wai in akwai wanda yake ganin na masa ba daidai ba, in ma akwai, kaga kenan shi bai ma san ya mutane ba daidai ba kenan, wai in akwai.
Kenan kamar ai shi yana ganin ya yi iya ƙoƙarin shi akan jihar Zamfara.
To ƙoƙarin abu ina yake? Kwara guda faɗa min ƙoƙarin ƙwaya ɗaya.
A'a, kaga akwai ƙila abubuwan da yake wanda mu ba mu sani.
To yanzu in dai ku yan jarida kuka ce kila ku sani ba, kin ga ta kare. Gashi ma kin ma da ansa, kin ga ta kare, because kai dan jarida.
Tunda akwai abubuwan da yake yi.
A ga government house yanzu, irin government house, House of Assembly, gidan sarakuna haka da sauran sakatariya na ƙananan hukumomi da lodging lodging da sauran wasu wurare.
To, duk an gyara.
To
Da nan asibitin Farida gashi duk an ɗan fara da sauransu. To irin wannan.
Asibitin Farida da aka roshe wa mutane kuma shekara 4 kenan ba gina ba.
Eh, ana so ai yana so ya maida ita upstairs.
Gwamnati House ɗin ma ta ci kuɗi ita ma kan.
To da ake so a maida ta upstairs in shekara 4 ana ginin gwamnati shekara 4, ko kai talaka da kake gini kana zuwa kana nemo gwamnati ka ba ka kare shi ba misali. Sannan kana magana gwamnati house, me amfanin gwamnati house a wurin talaka?
Ai kuma yanzu gine-ginen da yi, ko da ya gine ginensa ya yi ƙarya ya ce wai ya gina ma gwamnoni ne. To wani gwamnati na sha na faɗa tun audio na farko gare shi, na gwada mishi illolinsa, na faɗa masa, na ce ya za ka ce ka gina mutane gwamnoni gidaje cikin wani gwamna ne zai zo jiha kai ya kwana 2 cikin jiha ka da har ake so a ɓata kuɗin mutane a gina musu, a gina maka abin nan? Ga abubuwa ne da ya kamata yanzu ruwa ko da ya gadi mulki ga hannun Abdulaziz Yari, alif wannan ya gadi na wata 6 a cikin store, na wata 6 ya gada alif, na wata 6 ya gada. Billahi azim, tun da ya hau mulki bai taɓa sayan alif ɗin wata guda ba. Shi yasa ake ta fama da wahalar ruwa, ake ta fama da wahalar ruwa.
To yanzu dai za a ja layi ko shi His Excellency da Dauda Lawal Dare sai ya dora da inda aka ci gaba, matsalolin da aka samu da sauran sun da shi gyara ya zo yi kawai sai a dora.
Eh, to kana ba da shawara kenan duk zalunci da aka yi mutane ya ji a banza kenan, kana encouraging gobe ma in wani ya zo shi ma a zalimi ya ce ya zalunci da ya san ba a ko.
A akwai.
Na ga an zama abu guda yanzu.
A ba abu guda, idan aka zama abu guda da A ba magana abu guda da mu, a wallahi.
Na yanzu shi ne shugaba ya fi. Shugaban kowa ne.
Shugaba ne na kowa, na al'umma. Abinda ake yi da shugaba na al'umma ba ana nufin shikenan da rubabbe da wanda rubabbe na kowa ba ne ya kawo ya tafiya ba. Abinda yake da shugaba ne shi na al'umma. Ai ko wa'annan rubabbin 'yan siyasan da suka bi wa'annan azaluman, misali idan Dauda yayi abin ƙwarai har ga iyalansu sai sun jiya, domin aka gyara ilimi 'ya'yansu suna ilimi, ai kaga an yi da su. Haka ne in aka gyara harkokin kiwon lafiya duk da 'ya'yansu da kowa nasu za a ji, kaga an yi da su. Ba za a ƙage a ce a ai ita harkar lafiya dole sai wanda ya yi Dauda, sai dan PDP shi kaɗai za a ba magani a asibiti ba. Kaga ba za a ce haka nan ba. Haka ba za a ce makaranta a dole sai dan wanda ya yi PDP shine zai je makaranta ba. In an gyara al'amari ya tafi daidai shine an ma kowa. Amma wurin tafiyar da jadawalin harkar mulkin ba za ka ɗauko irin wannan annamiman munafukan Allah ka ce su ka ɗora ka zama daidai da su ba. Ai ko a cikin Alƙur'ani Allah ya saukan mu annabi da ayar munafiki cewa ga munafikai a cikin ku. To yanzu ka ce an zama dai sai ka ɗauko munafiki ka runga ma ka ce kuma a tafi tare a ai wannan ba ta sabu ba, ba ta sabu ba.
To yanzu da ƙarshe, wace irin fata kake ma al'ummar jihar Zamfara?
To fatan da nake ma al'ummar jihar Zamfara, alhamdulillah, ni wannan lamari da Allah ya kaddare mu da yi, domin abu ne na Ubangiji. In Allah ya kaddare ka da yi sai ya baka ƙarfin gwiwa ku tashi tsaye ku yi. Tun ana ganin ba za mu iya ba, to alhamdulillah mun tashi, Allah kuma ya ba mu nasara, mun yi tare da bi tare da ƙoƙarin al'umma talakan Zamfara. To ina godiya gare su ƙwarai, kuma addu'a su ce ta kai mu ga wannan nasara da wannan ƙarfi, domin wallahi mun sha addu'a duk inda muke tafi taro, wallahi sai mun yi kuka da hawayen mu saboda ganin addu'a abin da ke. To mun san halin da al'umma suke ciki, kuma mu ma abin ya taɓa mun a zuciya. To kuma haka zalika muna jin addu'o'i da suke ci gaba da yi ma mai girma Gamjin Gusau. Yi masa addu'a irin wannan ne da ake cewa a yi ma shugaba addu'a. Ana nufin a yi ma shugaba addu'a in an ga ya zo da zimma ta yin wani abu wanda yake na adalci, na ɗora mutane akan abubuwan da suke masa ɗa'an daidai. To sai a ci gaba da shugaba addu'a. Ba wai irin shugaba azzalimi za a yi wa addu'a ya taimaki addu'a ya ci gaba ya ɗore ba, ba shi ake ba. To addu'a da al'umma suke yi muna jin daɗin ta, kuma su ci gaba da yi, domin ita ce ainihin katangar ƙarfe ga rayuwarsu. Wannan addu'a da suke ma Dauda su ci gaba da yin ta, domin Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa, ya kuma ba shi iko, ya kuma bungulo mai arzikin da zai ɗora jihar Zamfara a cikin tarbiyya. Kuma addu'a su za ta hana munafukai ta yi tasiri a cikin tafiyarsa da alfarma annabi, saboda wani munafikin in ka san shi, wani ma ba za ka san shi ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, saboda munafukan ma wanda ba sani ba, Allah ya zama ya yi mana maganin su. Shi kuma Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa, kada Allah ya sa ya bi ra'ayin wani wanda zai sa kowane ne shi wanda zai sa ya cutar da al'ummar Zamfara. Wannan shine fata na gare mu, kuma Allah ya sa a ce gwamma da aka yi haka, ko muna raye ko ba mu raye, abinda muka yi Allah shi biya mu akan shi, abinda kuma muka yi kuskure akan shi Allah ya yafe mana akan shi. Wannan ni shine addu'a ta da kuma fata na ga al'ummar Zamfara.
To muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu na ansa gayyatar mu, kuma inda ka zo ka yi fashin baki akan abubuwan da suka shafi jihar Zamfara. Muna godiya. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Alhaji Ahmad Almajir Gusau, Jigo a jam'iyyar PDP kuma ɗan hannun dama His Excellency sabon zababben gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare.